Ina masu fama da matsala ta rashin ƙarfin azzakari, raunin mazakuta kenan, ko saurin kawowa ko rashin ƙari bayan ka yi jima'i na farko, dukkaninku, ko kuma idan kai kaɗai ne kake da su, to ga fa'ida fi sabilillahi domin magance wannan damuwoyi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da saurin kawowa, wanda baya dogon zango, ko wanda yake da rashin ƙarfin mazakuta, wanda mazakutarsa sai an yi da gaske take tashi, idan ta tashi kuma ba ta jima sai ta kwanta, ko wanda baya yin zango na biyu, idan ya kawo da farko baya iya jin sha'awa, gabansa ba zai sake tashi ba, ballantana ya je na biyu ko ya je na uku. To ga fa'ida cikin sauƙi domin magance ko kuma shawo kan waɗannan matsaloli. Da farko abubuwa guda uku za ka samu. Abu na farko shine kusbara, abu na biyu madara, sannan abu na uku garin dabino. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da kake buƙata. Da farko in an samo kusbara za a dake sai ta yi laushi, sannan kuma a tankaɗe. Sannan za a samo garin dabino. Yanda ake haɗawa, za a ɗebi garin kusbara cikin ƙaramin cokali, za a ɗebi garin dabino cikin ƙaramin cokali, za a samo madara ta shanu mai kyau, ko a samo madara ta ruwa, Peak milk kenan, ko kuma yogurt. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za ka iya amfani da su. Za a samo rabin kofi wanda yake matsakaici, sai a zuba waɗannan garuka a ciki, sai a kaɗa a sha minti 30 kafin a kusanci iyali. Insha Allahu wannan in dai ka sha shi, saurin kawowa ne, raunin mazakuta ne, rashin ƙari bayan an yi na farko, insha Allahu kana haɗa wannan kana sha, za ka yi mamakin ƙarfin da za ka samu da jimawar da za ka yi, kuma za ka samu ƙarin yin wani bayan ka yi na farko bi'iznillahi ta'ala. Saboda haka a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, ana dacewa kuma a samu waraka. Allah ya mana muwafaƙa. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta yan uwa a riƙa turawa ga sauran group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.